Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Marhaban da zuwan wannan wata mai albarka, watan falala, watan 'yan tabayi, wata na albarka, wata na rahama, watan Ramadan. Allah Ubangiji ya kawo mu wannan shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A wannan wata ita ce wata mafi albarka, watan falala, watan da aka saukar da Alkur'ani, watan da ake 'yanta bayi, watan da dukkanin aiki na alkhairi suke karbuwa ba tare da an yi tantama ba ko kuma ba tare da ƙalubale ba. Allah Ubangiji ya sa mana daga cikin 'yantattun bayi, ya kuma ƙarfafa mana ibadunmu, ya kuma tsarkake zuciyarmu. A yau 29 ga watan Sha'aban, wato 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan March, wato na 2024 ga watan Turawa kenan. Allah ya sa an ga wata a sassan duniya daban-daban, inda ta kai ga Saudiya da na Najeriya ma da sauran ƙasashen duniya an ga wannan jinjirin wata, wanda gobe 1 ga watan Ramadan zai kama. A wannan wata akwai tsokaci da bidiyo da za mu sa muku wanda yake koyarwa ne, wanda yake da su a matsayin sunna na shi manzo sallallahu alaihi wasallam da aka nuna, wato da yake koyarwa da addu'a da za a yi idan an ga wata da kuma sauran addu'o'i na alkhairi na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Za mu saka muku bidiyon Sheikh Prof Ali Isa Pantami wanda ya gabatar kama haka. Idan wannan karin shine na farko da ku fara ziyartar wannan channel namu, ku yi ƙoƙari ku mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da za mu kawo muku cikin azumi, kamar irin su nasihohi, huɗubobi da kuma tafsirai na malamai daban-daban. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan dai addu'a mai albarka, addu'a wadda ake so idan an ga jinjirin wata a yi, wanda Prof Ali Isa Pantami ya gabatar kamar haka. Sai nan kuma biyo bayan wannan addu'a wanda za mu saurara daga bakin Prof Isa Ali Pantami, za mu saka muku jawabi da kuma sanarwa wanda shi mai girma Sultan of Sokoto, wato shugaban sarkin musulmai kenan, wanda yake jagorantar dukkanin al'ummar musulmai na Najeriya, ya gabatar da ganin wata a Sokoto, wanda gobe 1 ga wata kenan ya kama ga watan Ramadan. Allah ya tabbatar da mu kuma ya karɓi ibadunmu cikin aminci. Islam a Muslim TV, tashar ku mai albarka.
الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya wurin kuma Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai a cikin sunan nasa, hadithi na 3451. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadithi ne da yake mai kyawu, don haka ana kafa hujja da shi. Ma'anan wannan addu'a shine: Allahu akbar, Allah mai girma ne. Allahumma, ya Allah, ahillahu alaina, wato ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu, wato kaman ka yi announcing ɗin shigowan wannan wata, saboda ga ihlal yana da alaka da announcement. So an samo kalmar jinjirin wata daga announcement ne, wato fitowan jinjirin wata yana announcing ɗin kamawan wannan wata ɗin ne, wato kaman announcement ake na cewa watan Rajab ta kama ko Sha'aban ko Ramadan. So da haka kalmar ihlal shine kaman publicity, ba da labarin abu. So ta yaya za mu gane wata ta shigo? Shine jinjirin wata zai fito a sama. So da haka kalmar al-ihlal yana da alaka da wannan, kuma daga aka samu al-hilal. Mun ba da ayar hilal. Sannan idan kwana ɗaya, biyu, uku, hilal. Idan ya kai kwana huɗu, to ya zama alkamar. Daga kwana na huɗu sunansa alkamar, ba alhilal ba. Shi kuma alkamar Allah ya kira shi akalla a wurare guda 27 a Ƙur'ani. So da haka yana kai kwanansa na huɗu ya zama al me kenan? Alkamar. Don haka, ya Allah, ka jinjirantar da jinjirin watan alaina a kanmu. Sai addu'a da ababe guda biyar wanda in kai koyi da su, Insha Allah ta'ala ka roki Allah waɗannan ababe guda biyar kuma Allah zai iya baka muwafaka. Na farko ya ce bil amn. Allah ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu bil amn da al'amn. Al'amn shine safety. Wato me za a ce wa safety da Hausa? Ok, to kariya. Na fi nutsuwa da kariya saboda al'amnu shine amincin. Da haka bil'am, afwan, bil'am, ok, bil'am zai ɗaukan amincin. Bil'am da aminci, wal iman da imani. Mun samu abu nawa? Biyu. Na uku, wasalama da zaman lafiya. Kaga wannan ita ce muke buƙata a yanzu, da zaman lafiya, wal islam da musulunci. Na biyar, wa tawfiq da dacewa. Abu biyar, ya Allah ka sa wannan jinjirin watan ya kama a kanmu. Na farko bil amni da aminci. Na biyu wal imani, ya zama muna masu imani da kai Allah, kar mu barin imaninmu. Na uku wassalama, ya zama akwai kuma me? Akwai peace, zaman lafiya. Na huɗu wal islam, kuma ka tabbatar da mu a addinin ka na musulunci. Na biyar wa tawfiq, ka kuma ba mu dacewa al'amuranmu. Dacewa ga me? Lima tuhibbu, zuwa ga abin da kake so, wa tarda, kuma abin da ka yadda da shi. Rabbuna, Allah kai ne mahalicinmu. Wa rabbuka Allah, kuma kai ma jinjirin wata Allah ne mahalicinka. Don haka Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci jinjirin wata. Don haka ba ma bauta wa jinjirin wata. Kawai jinjirin wata aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib.
Two, three, four, five.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Today, Sunday, 29th day of Sha'ban, 1445 after the Hijrah of our most noble Prophet sallallahu alaihi wasallam, which is equivalent to 10th March 2024, marks the end of Sha'ban 1445 after Hijrah. The reports of positive moon sighting were received from Muslim leaders and organizations across the country, which we duly accepted. Consequently, tomorrow, Monday, the 11th day of March 2024, becomes the first day of Ramadan 1445 after the Hijrah. We therefore call on all Muslims in the country to commence fasting accordingly. We call on all Muslims to use the glorious month of Ramadan for extra prayers for our leaders in our country, Nigeria, and for more dedication to the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. As always, we appeal to the wealthy individuals amongst us to assist the vulnerable and the poor with food and other stuff during this glorious month to cushion the effects of hardship being experienced in the country. May Allah subhanahu wa ta'ala reward our ibadat with Al-Jannah Firdaus. Amin. Ramadan Kareem to all Muslims in Nigeria and the world over. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daidai Da 10 ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya. An kawo ƙarshen watan Sha'aban, shekara ta 1445. Mun samu labari tabbacin ganin watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin Musulunci cikin ƙasarmu Najeriya, kuma mun amince. Bisa ga haka, gobe Litinin 11 ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya, ta zama 1 ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi a nan ƙasarmu Najeriya da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayukanmu. Muna kira ga musulmi mu yi amfani da wannan wata mai albarka mu yi shugabanninmu da ƙasarmu addu'o'in alheri, kuma mu dage wajen ibada da yin ayyukan alheri domin samun sauƙin halin da muke ciki a ƙasarmu. Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu, muna ƙara kira ga 'yan uwanmu masu hali su taimaka wa gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin su samu sukunin sauke wajibi a cikin sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.